Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan zaure na Rumbun Dariya. Yau ma kamar kowane mako tare nake da gogayen naku wanda muke tattauna da su a cikin wannan zaure. Ina tare da Abdullahi Baba Dantse da kuma Salisu Umar Jarmin Iya. Baki zan ce ko kuwa abokan zama ku yi.
Baki. To kai gidanku ne nan?
A to ba zauren Rumbun Dariya ne.
Jama'ar ka ne, ka san shi wannan da ta yaji.
To.
Sai aka kasa cewa dakalin Alhaji.
To.
Eh.
Sai aka ce
Sai ce wai maka ta tafi yaji fita yi.
To Abdullahi Baba Dantse.
Allah ya taimake ka Alhaji.
Ka san lokacin da za mu shigo da kai cikin wannan zaure na Rumbun Dariya, akwai wani bayani da ka fara yi mun.
Na'am.
Wanda kake cewa sai Salisu ya zo za ka ƙarasa shi.
Na'am.
To shi nake so ka ɗora mun da shi.
To ai bayanin da na baka, wato ka san sabga ta almajirai. Yawwa, ka gane? Shi almajiri har kullum in ce malami kenan na shiga garin.
To.
Yawwa. Ka san a shar'ance da malamai suka faɗa, a tarihance kuma ba wanda ya kai su hasada.
Eh. To haka ne.
Ni dai ba ruwa na.
A'a, ba shi yake faɗa ba.
Yawwa a
Ni me?
A'a.
In ba almajirin ba.
To.
Abin har ya kai haka?
A to gaciya dai.
Ya.
A wai shi ne in ba almajirin ba.
To gaciya A'a Salisu, ai to gaciya yi.
In dai wannan ne kuwa ba zai bugi ƙirji shi almajirin ba ne?
A tabbata abin da dan sanda ce karin kai gobe mana, tsoron malamin yake ji.
Eh.
Ya ce karin kai gobe mana, ya san shi.
Yawwa.
Sai ce ah kaga shege shege wa waye ma kai gobe ne.
Eh.
Ya ce wallahi yau za ka mutu. To ka gane ko?
Eh.
Su biyar ne.
Eh.
Duk irin magana su Allah da hikima yake. Wato su biyar ne, abokan juna ne.
Malaman.
Kin kama sunayen zan yi saboda wasu sun rasu kuma sun yi fice.
To. To.
Amma suna magana nabo.
Su ne su malam.
Eh, Eh, ɗin.
Suna magana da hanci.
Nabo ba, eh, shi ne. Ka san
Ok, au, to ai da wannan mako a cikin su.
Me fa?
Wannan ya sunansa ne?
Eh, shi ne.
Yau.
Da yanzu ka tambayi irin waɗannan yara ka ce me nabo? Su ba sani ba. Dan shekara 40 da sauransu bai san nabo ba ma.
A da shekara 40 zai iya sanin nabo.
Haba, shekara 40.
Yawwa, nabo zai iya sanin nabo.
Amma yanzu ai babu su sosai.
Yanzu in kai haka idan ka tambayi nan barin ka ce me
Na ban. Ina zuwa.
Tun na da ne, ina nufin yanzu a masu tasowa ba mu su.
nabo sai
Akwai nabo.
A ina kake ganin su?
Bari zan baka labarin nabo. Kai dai babu labari.
Ai ci ne.
Yawa, to haka suke, ka gane?
Eh.
To dukkan su suna da nabo.
To.
Su wayannan malaman. To shine a hasada da na faɗa haka ne. Kuma suna kai wa junansu hari. Ni na rasa dalili abin da ya sa irin wannan.
Kishi ne.
Kishi ne.
Wani ya fi wani danka.
Saboda in tilawar ka ta fita waje.
Eh, kuma wai a karatun ma sai a yi. Idan ka nuna masa gyara ya abin da wallahi sai mutum ya kama ka kare. To kuma sai a ƙyale ka karanta Eh.
Ka ɗan yatsan ba yi. Ka karanta Qur'ani ba daidai ba.
Eh, ba daidai ba. Kana ji ko? Wannan kullun na miya ya shigo masa da sauransu. Kayya kayya in aka zo aka zauna sai ina masu shigiya da rago a feɗaɗe.
A rago, yawa, kamar kusun kusumi haka.
Yawwa, kamar kusun kusumi. Sai ya zo ya zauna, sai ya ɗauki kafa ɗaya sai ya ɗora kan ɗaya. Kai!
Zo.
Ragon nan sauke, sai a cinikin nan, sai a sassare rago, sai a ɗauka, sai a kai gida.
Sauran na kallo.
Kamar kana nan. Su mala isu gunki yo ka ji na shiga.
Ya mu je ai da ma sai ai ke sa na nuna nan haka ai.
Yawwa.
Yawwa.
Shikenan kullum sai a ga ya kai rago, kuma in an zo an shige da wani a soye. Kai sauke. Ko ne masa babban naɗi ka miƙa masa.
Ye?
Eh. To ashe wannan al'amarin yana ɓatawa.
Ya damu sauran.
Yare. Sai fa ta haɗo su. To a gurguje nake so in kawo mazancen. Alai ka san suna da koma hare-hare a junansu ta ƙasa.
Eh, dama dama.
Yauwa. Shi sa da a gaskiya bana ganin ma laifin malamai dan sun yi kisa. Amma sai dai a ba a gaskiyance ba.
To.
In na ce a gaskiya kuma na shiga wani al'amari da Allah zai kama ni saboda ya haramta kisa. A gaskiya wani lokacin malamai bana ganin laifinsu.
To.
Eh, to ai hawa kansu ake yi ba daidai ba.
Kaji zai kwana.
A'a, kai dai mu je dai.
Kwana
Ba so yake taɓa wani.
Kana ji ko? Aka hau shi, aka hau wannan alaji al'amarin nan fa tun ce fa nan yana kawowa ana kawo gida sai da ya zama to abu babu.
Subhanallah.
Kaga ya talauta shi kenan.
Ya talauta shi.
Yawwa. Ka gane kullum suna buga shi ma sai ya gane sai hare-hare. To shi harin ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi. Saboda ya taɓa zuwa ma ya hau bene gidansa sai ya ga ya karyo haka kamar zai faɗo.
A'a.
Sai ya saki abin jakin benen nan. Dam ya daɗe kafa Eh, ya faɗo ɗin.
Kuma ya faɗo ɗin.
Gani ya kamar zai faɗo, to kaga dai hare-hare ne. Alhaji faɗa ya riga ya shiga, shi in ya kai masa nasa yana da kayan kakkaɓa. Yawa.
Yauwa, kamar in an kai misali in kana da makarkaɗi dole ƙasar ka ta zauna lafiya.
Eh.
Yauwa.
To.
Kana ji ko? Har yau gobe jibi gata abin ya isa alin sai da ya tsiyata wannan malamin, amma duk da haka nan ya kakkaɓe wani shi ma ya kai mai. To ka tsahan ya rasa yadda zai yi, sai ran nan sai ta Allah ta kasance.
To.
Shi ɗaya malamin wannan, amma ba harin wancan ba ne dan bai isa ba.
Eh, mai ƙarfin sai ya rasu.
Yauwa, mai ƙarfin sai ya rasu.
To.
Ana zuwa sai ku aka ce malawa ne ya rasu. Ya rasu. Alhamdulillah. Shi ke ɗan kura.
A'a.
I a ma.
Ana rasu aka ce ga ya rasu shege.
Ya ce gane
Da uba ɗauko silifan nan. So ka sa masa takalmin ga maka sai ku an ɗauko gara.
Silifin ma ya siɗe.
Sai ku ya fito ya tsaya kan kwana. Alai ka san da ana tafiya ana salati.
Eh.
An ɗauko gana ga ma an sha kwana za ga tana rangaji.
Ana rangaji. Eh.
La ilaha illallah.
Illallah. Eh mana.
To shi wannan ya
La eh.
To ya je ya tabbatar.
Eh, sai ku da ya laɓe ya ga ai shi ne kace.
Ya ce yau.
Wani wani ne rasu aka ce shi ne ce ake. A'a. Ya yi zagi sai ku ya saba riga ya zo ya tallafi gawar shi ma. Tallafa yake yana farin ciki. Ana tafi la ila sai.
Eh.
Aka zo aka kawo nan makabartar abutuwa. Nan aka zo aka kawo gawar aka zo aka aji. Alhaji aka yi mata sutura aka yi komai aka zo lami la ilaha illallah aka binne aka gama.
Aka sa shi aka binne mu.
Ka san a makusanta sukan tsayawa bayan an tafi. Babba ce ka san sai yayaye da dangi sai su ta tsaya ana zuwa ana ta gaggaisawa da su.
Ana ta gaggaisawa.
To ya tsaya yana wajen ana Allah sarki. Makotansa ne wallahi.
Gashi nan abokinsa ne ga sana.
Ya tsaya tsan gaba. Amma shi rana sai da aka to aka da ya je sai yiwo kwana sai ya dawo wajen kabarin. Sai zo sai same shi. Yana kuka ba.
Eh, akan ka.
Kaga masu kallo za su gane cewar
Za su hango
Rashi yayi.
eh Allah sarki tausayi kai eh irin
sarki.
Eh, yayi rashi.
kudda kuddin nan rashi ba.
Mm.
Mala haya. Mugu uba Allah tsine ma albarka mala. Dukkan talauta ni tsine na rasa yadda zan yi da kai. Shege sai da kame da ni na kasan kashin biri wallahi da kyan nake yin ba Allah. Tsine na kada Allah ya ma albarka matsiyaci. Shege kace sai ka ga bayana. Gashi yau na ga bayanka. Ka gane ko? Ya ce kada Allah ya baka bakin mai da jawabi in mala'ika ya zo tambaye ka. Allah ya haɗa ka da bakin wala kiri shege. In an tambaye ka ma rabu ka ce
Bai sani ba.
Allah ya tsine ba albarka. Sai ya taka wajen kan.
Su baba ne, su waye, su baba ne, su waye, su baba ne, su waye, su baba ne, su wane ne, su baba ne, menene, menene, su baba ne, wane ne, wane ne, su baba ne, menene, menene, su baba ne, wayo, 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 su baba ne.
Eh, haka ne Muhammad a garin ne.
Har Allah tun ɗazu muna ta jiran ka ka zo ka ba mu kaya eya ne ka je ka yi zaman ka.
Hayya ka ajiye ne idan za ka sai taba sai ka yi horizon ɗina.
Ga mu mana.
Gaskiya ba na ba da bashi yanzu in dai baka da kirin iya ne ban baka ba in ka kakara mun kawai in kakara mun ita kawai.
Eh, akwai.
Dan bin adama ma jiya wallahi ina bin sa kuɗaɗe tun na baya bai sallame ni sai Allah ya isa na mai. Ya.
Normal ne.
Ba mu kuɗaɗen tuku ya wannan ɗan dawo iya ne ka san kirin ne sai a hankali.
Ka kai mu wuce.
Yawa.
A salamu alaikum.
Kai da Allah ware, inda mutanen nan yan kwamiti suka yi ram da kai, ka yi bacci, ka zo ka yage, kar ka ja mana kaddara.
Wai kuwa yanzu ba ku da shaye-shayen nan ba?
To kana ba mu na ci ne, inda katifa ta a gidanku ka wallan ita ta taga. Ka yage da Allah, kar in sa su yi maka aiki.
Mutane kawai su zo su riƙa iya ne don ka je ka musulunta kawai ka takura mana mu ma irin koma yanda muke yi. Kawai in za ka sha ka sha, in ba ka sha ba sai ta hanyar ka.
Mazaje ya ake ciki ne, ya ake ciki ne, cau cau an rasa ne. To ya ake ciki ne, waje magana na ji kuna yi ne wai?
Wani yaro ne wai shi saboda yan kwamiti sun yi ram da shi, shine wani ake kiransa wai shi mai onga a nan ofisin ɗan kwamiti shi ne.
Wai sun hana zaman majalisa kenan?
Sun hana zama.
To wai isuwa yan kwamitin yan unguwanmu ne fa.
Area ne.
Shi ne za su hana mu mu ji daɗi.
Allah ƙyale su.
To ba onga ba, ni gishiri ne, ba wani waye kai yi min kilan nan da Allah dan taɓa.
Kai kullum sai dai ka zo ka ce a ɗan yi ma kila, kai ba ka iya siya ba gaskiya.
To kai ka san garin ne yayi rumfa fa.
Mana gari da yau gaskiya ban ƙara ba ka iya wannan.
Ba matsala, ba matsala, ba matsala, bari in dan taɓa su.
Me ya kaka nan?
Makarantar Islamiyya ma ni zan tafi.
Da taba a hannunka?
Ajiya suka bani, ruko suka bani wallahi Allah bai.
Ajiya?
Kuma shi na baki na kaje in na sha Allah ya tsina.
Wace ofis za ka yi?
Eh, ku bani tambarin waƙe mazan jiya.
Kwamitin 'yan unguwa uku.
Yanzu zan waƙe mazan jiya.
Yanzu sun tsaftace tarbiyya.
Amma bakan na fara zan dan tsaya.
Kwamitin 'yan
Yalla bai, da Allah ko dai in dan yi ma wani abu ne ka sake ni dan Allah. Kai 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 kai. Da guruza. Hatsari kai ne?
Wani hatsari yayi? Kaga shi ne shan sholisho, wiwi, satar kaji, satar awaki, agwagin mutane ma bai bar su ba. Kaga nan agwagin gidan Malam Shehu gaba ɗaya tattare su yaran nan. Gun yan kwamiti na kawo shi.
Baba, anya kai ka haife shi kuwa?
Ni na haife shi, ɗana ne. Gun yan kwamiti na kawo shi, tarbiyya suka bashi. Tunda ni ya gagaran Allah mai yan kwamiti albarka.
Baba, anya ba gola ba ne ba kuwa? Wayyo Allah, jama'a ku taimaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su kashe ni jama'a. Ku kawo min ɗauki jama'a. Wannan dukan ba a rabuwa boko ne. Ku kawo min ɗauki dan Allah. Wannan mala'ikun duniya ne ko na kiyama? Dan Allah ku yafe min. Na tuba, ba zan ƙara ba jama'a. Wayyo Allah jama'a.
Madagwal? To ga wata kila ka karasa.
Karɓi mana.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To madalla.
Na ce bari in kawo ma ziyara ta musamman.
Allah
Ka san shi wannan zaure naka.
Na'am.
Ina son zuwan shi.
Gaskiya.
Ko ba komai nakan ƙaru da labarai musamman irin na da.
Wannan gaskiya.
Sannan nakan yi nishaɗi in yi dariya. Har ma in na koma gida ba matata labari.
Da 'ya'ya masu yi dariya.
Eh.
To alhamdulillah. Yau ma ka zo ka same ni, akwai ɗan garwashi da nake fitowa da shi.
Na jin ɗumi ba?
Na jin ɗumi. To yau kaga babu shi.
Eh, ai da ɗan ɗumi ɗumi.
Yau da ɗan ɗumi garin.
Eh.
Amma kaga yanzu shekaran jiya ai kaga kasko uku ka tarar.
Ƙwarai.
Saboda hazan da aka yi na shekaran jiya ya tayar min da hankali.
Eh.
Tunani da dinga ma jaura ce ta shige a ranar.
Subhanallah.
Ni na fito a matsayina na liman, muka zo muka nemi masallaci muka rasa.
Saboda sanyi.
Eh, hazo ya lulluɓe masallaci ba a ganinsa. Sai da muka gaggayyato matasa.
Eh.
Abin da ya sa muka makara kenan, muka yi sallah a ranar sallah asuba bata samu akan lokaci ba.
Eh.
Muka ɗebo matasa, aka zo aka ɗebo tebura. Aka dinga saran hazo ana tara shi a gefe, ana saro hazo, ana kakkaɓo hazo, ana yayo hazo, muna tara shi a gefe, sannan muka samu damar da muka shiga muka yi sallah. Kai, an zambaɗa hazo.
Subhanallah.
Kuma da fa na yi kaki na tofar saboda tsabar sanyin da aka yi ranar.
Eh.
Kan ya je ƙasa ya zama kankara, sai ka je ƙyangyararas majina ta zama kankara saboda sanyi.
Ya zama snow da ta ƙasar tura.
Irin wannan, irin wannan.
Subhanallah.
Ai shi sha'ani na Ubangiji, duk irin waɗannan abubuwan in ka je kar ma ka kawo wani tunani, ji kawai.
Kawai aji.
Ai suna nan da yawa abubuwa. Yanzu yaro, idan na fara gaya maka irin waɗannan labaran ban dariya da labaran abubuwan mamaki da aka yi a rayuwar nan, sai kaga kamar ƙirƙira ake a faɗa, kuma duk an yi.
To ku da kuka kwan biyu, kun ga jiya, kun ga yau.
Saboda tsabar shekaru fa, wani lokacin idan na yi tusa sai dai ka ji ta ce miladiya. To kaga yaro, ai irin waɗannan abubuwan duk yanzu aka fara.
Wai baba, ka yi sana'a kamar guda nan.
Kai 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 da watan wani abu da zai baka mamaki, zafin nema baya ka samu. Da sana'o'i da ka sani na rayuwa na yi da ƙarfi, da wanda za a ɗauka a ka, da wanda za a tura su a kura, da wasa da biri, da abubuwa iri-iri wanda nake in kai abin nan za a ga za ka yi kuɗi, ba wanda ban ba. Amma dai har yanzu ina nan ba kuɗin. Arziki guda ɗaya Allah ya min na jama'a. Ina da jama'a ta ko ta ina, Allah ya bani jama'a. Kaga lokacin da ina aikin tuƙin mota, watan Malam Ali,
Dan ƙasan nan ina gaya maka na kafa tarihi. Ni ne direban da za a yi min lodi, doguwar mota ce sai an take ta da kaya bulhodi. In ɗauke ta in zumbuɗe ta in yi bacci na san raina. Mota kuma tana tafiya. Mai na ya ƙare a daji. In yi gyatsa yadda zan ji na ƙoshi haka mota za ta ƙoshi da mai.
To wannan wani sirri ne kake da shi?
Addu'a ce, addu'a ce, addu'a ce.
Akwai wata waƙa da ka taɓa yi min lokacin kuna tuƙi.
Eh.
Ta irin mawaƙan da ko za ka ɗan yi wa masu kallo su masu ɗan.
Eh, ai waƙoƙin Na fahimta.
Ko ta almakaho ce ne? Eh.
Ai kai waƙar.
A'a, ba wannan da muka juya ba.
Eh, wace?
Akwai wata waƙa da za ka ga kana yi kana bubbuɗa kamar ta farauta.
To, zakin maza?
A'a, waƙa ce ta makaɗa na da.
Eh.
Makaɗan gargajiya.
Irin makaɗanmu na gargajiya da aka yi.
To ina tunanin lokacin da kake tuƙi lokacin ka saba ji da
Lokacin wannan, a wannan lokacin na saba da wannan irin waƙoƙin.
waƙoƙin waƙoƙi. Ina ga waƙar dai da kake yi lokacin ta Ɗan Anace.
To shi watan marigayi Ɗan Anace ya shahara a fagen waƙoƙi na gargajiya na Hausa. Kuma mutumin Ganda ne ta jihar Sokoto.
Shi ne mai yi wa ɓarayi sata waƙa?
A'a, shi 'yan dambe yake waƙa, shi wancan kuma gambo ne.
Wannan wane ne? To.
Shi ne mai yi wa ɓarayi waƙa da 'yan caca da 'yan sane.
Eh. Eh.
Ka san shi rukuni-rukuni na mawaƙa iri-iri ne, akwai makaɗan 'yan kasuwa, akwai makaɗan maza, akwai makaɗan nishaɗi.
Eh.
Kaga irin kamar su wannan bawan Allah da ya rasu Ɗan Maraya, ai kaga makaɗan nishaɗi ne, kamar su Ɗan Matawalle, don makaɗan mawaƙan nishaɗi ne.
Kana zuwa garaya ko yanzu?
Wani lokacin ba na gaya maka ni da kaina idan na farka irin tusan nan, ka san ita riba fitsari tusa, in har ka tsuguna za ka yi bawali, to in kai tusa shine kai ci riba, amma ba kai tusa ba baka ci riba ba.
Eh.
To wani lokacin da na tsuguna zan fitsari, da tusan nan ta ƙwace sai ka ji ta ce ba.
A masu kallon mu, kun ji yadda ta kaya a wannan zaure namu na Rumbun Dariya. In Allah ya kai mu wani makon za ku sake ganin mu yadda muke cip cip ɗin nan domin wato ƙara shaƙatawa da ku a cikin wannan zaure na Rumbun Dariya. Kafin mu rufe shirin gaba ɗaya, bari mu tafi wurin nishaɗi.
Mutane na yi magiya ku kallaci zance na. Abin mamaki cikin ta tai ƙaurin suna. Wayo ni Baba Ari ko ba ka kusana. Na ga mutane suna buƙatar wa'azina. Mai neman duniya ya kammance lahira abin namin zafi. Mai ƙarfi an gama da shi wannan rana. Ga tsufa ya hana ka kai aikin gona. In kuma kyau ne gare ki an sa mai rana. Da ‘yarki da jika da ‘yarta sun hana ki suna. Ashe komai lokaci idan ya wuce lokacin a bar wannan yafi. Ku duba saƙon nan da minti da awoyi. Da an ce an tashi nan da nan la'asar ta yi.
Ta yi. Da an zo yanayin ruwa kwatsam sai kaga sanyi. Farar rana za ta zo, baƙar rana za ta zo, mu bi Allah ya fi. Ina kuma yin tsokaci ga masu ɗiya mata. Amana ce ‘'yarka gunka, to kai mata gata. Ka bata abinci da sutura, kai mata gata. Akwai rauni gun iya mace magarabta ta. Rashin lura ne ya sa iya mata wahala kamar 'ya'yan bayi. Akwai matsaloli da suka ja yawon banza. Ki ɗora wa ɗiyarki goro ko tallar gwaza. Akwai matsaloli ga masu yin ɗinkin banza. A yanzu ana ƙin a haifi mace sai maza. Idan ka tsare ya mace wajen tausayi ko na ce wajen riba ta fi. Akwai wani ɗan tsokaci da zan wa zawarawa. Abin tausayi ga kada a rana da ƙishirwa. Idan kuma ya shigo ruwa ya zo kama barewa. Ina za a haɗa bazawara kuma da budurwa? Ki ɗauko mai ƙaddara, rashin aure matsala, zaman aure ya fi. Ko akwai kuma namijin da baya jin tausan mata. Ka san haƙƙi ne na Rabbi, sai ka yi mata gata. Idan ka gyara ta za ta zan babu kamar ta. Idan ka ƙi wallahi za ta zan berar mata. Da kai ƙarin aure da ke ki mishi bore, ku dai gyara yafi. Samari ku bar shaye-shaye mai juya ƙwaƙwalwa. Mu kama sana'a mu daina ƙarya ga budurwa. A daina da bayan ziriki mata zama yawa. Mu kama karatu da ilimi za ka fi kowa. Ga mai san zarce sa'a uwa da uba zai yi wa biyayya sai ya fi. Don Allah gwamnati a taimaki al'umma. Ruwa, ilimi, lafiya, muhalli domin zama. Tsaro da wuta gwamnati ƙasar mu akwai dama. Ina son Najeriya na canzawa dama. Mu tare da Hausa da Igbo, Yoruba, Najeriya ƙasa za ta yi ƙarfi. Mu dinga tuno mutuwa tana nan kan kowa. Ta ɗau sarki mai kuɗi da malam mai baiwa. Akwai tarihin mazan jiya sun bi kushewa.
A can kaga kyakkyawa. Tsimi da dabarar mu babu, Allah shi ne yake, mu dai gyara yafi. Mu kama marayu da Allah dan ba su da ƙarfi. Mu ƙaurace kalmar da za ta zamto mai zafi. Mu taimaki bako mu bashi don Allah ya fi. Mu zauna mi shawara da juna mai ƙarfi. Jita ina bar ku kar ku damu, ku yi addu'a daɗin can yafi. Abin sha'awa dai ku duba tsarinmu na baya. Akwai harkar kasuwa, gari ne mai baiwa. Sarautar ma'ana batun ta kogon Turawa. Akwai mata masu kyau ɗagas zaɓin kowa. Tumbin giwa muke mu amsa dukan tambaya a al'adu mun fi. Komai muna da namu, murhu da tukunya. Sutura muna da tamu, mun iya yin kaya. Biski muna da shi da fele na amarya. Kiwo daɗi gare matatsi cikin ƙwarya. Mi kira mi rini mi jima mi gini mu karɓi halak yafi. Muna noman damuna, muna noman rani. Kayan gona da an fitar wasu sai birni. A Hausa muna yin tuwo da dambu da tubani. Karatun allo da ajimi kuma mai dare ne. Sarautun mu iri-iri a al'adun duniya ta Hausawa ta fi.